Hukuma dai ta yi ramda shahararren mawaƙin nan kuma kazalika shahararren ɗan TikTok wanda aka fi sani da suna Aminu J Town akan wata waƙar da ya yi yake kundumawa shugaban ƙasar ta Nijar wato Muhammad Bazoum zagi da kuma ashariya tare da faɗan wasu munanan kalamai. Sai dai kuma za mu sako muku wasu bidiyoyi irin yadda shi mawaƙin kuma kazalika ɗan TikTok ɗin ya fito ya kare kansa akan cewa yana mai bada haƙuri, kuma kazalika wannan tsohuwar waƙa ce tun lokacin da Bazoum yake takarar neman takarar shugaban ƙasar ta can ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma 'yan Nijar da dama sun fito sun ƙaryata, suka ce idan lokacin da yake neman takara ne, me yasa kuma cikin waƙar ake kiransa da suna shugaban ƙasar Nijar kuma Muhammad Bazoum? A kazalika dubbannin 'yan Najeriya ma dai sun fusata, musamman ma dai jaruman. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyin da za mu sako muku su har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyoyin. Ga dai bidiyon irin yadda aka nemi shi mawaƙin kuma kazalika shahararren ɗan TikTok ɗin wato Aminu J Town aka rasa jim kaɗan dai bayan da ya kawo ziyara garin nasu jihar ta Jos. Bayan ya koma Abuja aka yi ram da shi, aka neme shi aka rasa. Ga dai wani abokin nasa shi ma daga shafin TikTok wato Danfo ne. Bari mu sako muku ji bidiyon da yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, yanzu nan muka samu labari an kama Aminu a garin Abuja. Dama ya zo gida ziyara, ya koma yau. To a yau muke samun labari wasu sun tafi da shi. Babban damuwarmu shine ba mu san wace hukuma bane, ba mu san su waye ba. So jama'a, da Allah da Annabi mana baran addu'anku. Ku taya mu da addu'a, Allah ya bayyana shi, Allah ya sa na cikin koshin lafiya, Allah ya fito mana da shi. Sannan gwamnatin Nijar, still muna daɗa baku haƙuri, don Allah dan Annabi a ƙara ƙara haƙuri, a mana afuwa don Allah dan Annabi. Jama'a, ku taya mu ba da haƙuri don Allah dan Annabi. Allah bayyana mana shi.
Masu sauraro, kun dai ji furucin da Danfo ne ya yi akan neman Aminu J Town ɗin da aka yi aka rasa. Sai dai kuma masu sauraro, sai ƙara gyara zama, bari mu ƙara sako muku waƙar da shi Aminu J Town ɗin ya yi wanda yake kundumawa shugaban ƙasar ta Nijar Muhammad Bazoum ɗin a shari'a da kuma cin mutunci. Duk da dai mawaƙin ya fito kamar yadda za mu ƙara sako muku wani bidiyo irin yadda mawaƙin ya saki bidiyo akan cewa shi fa ya jima da daina irin wannan waƙoƙin zage-zagen, kuma kazalika ya tuba. Haka zalika ya yi bayani tun asali akan cewa wannan waƙar ya yi ta ne tun lokacin da yake fitsararsa, kuma kazalika tun lokacin da bai shiru ba, kuma kazalika ya yi waƙar ne dai tun Bazoum ɗin bai ɗana kan ƙaragar mulkin shugaban ƙasar ta Nijar ba. Sai dai kuma 'yan ƙasar ta Nijar sun ce wa ƙarya ne da kuma wasu 'yan Najeriya akan cewa idan Bazoum ɗin bai zama shugaban ƙasa ba, me yasa a cikin waƙar aka ji yana kiran Bazoum a matsayin shugaban ƙasa? Ga dai cikakken bidiyon da kuma cikakkiyar waƙar.
Ku shugaban ƙasan Nijar, gutsun uwarka, Muhammadu Bazoum, durin uwarka, da kai da mai binka kun ci gatan.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, ina muku fatan alkhairi. Sunana Aminu J Town kamar yadda kuka sani. Jama'a, da ban so in fito in yi magana akan wannan waƙa ba, amma ya zama mun dole sai na fito na yi magana akan ta. Sannan ina so jama'a da Allah a fahimce ni kuma a min adalci. Da farko ana ta tagging ɗina jama'a, sannan 'yan Nijar suna ta ciro waƙan nan, suna ta turo min ita ta WhatsApp, suna ta tambaya na, "J Town, kai kai waƙan nan? A yadda muke ma kallon mutunci da kirki ba ma tunanin kai ne, da Allah me gaskiyar magana?" Wasu ina iya bada amsa, wasu ma bana iya musu magana. So abin yayi yawa ne ta hanyar da dole sai na fito na yi magana ta yadda zan kare kaina. Jama'a masu turo min waƙan nan da masu tunanin ni ne da masu tunanin ba ni ne ba, ku tsaya ku fahimce ni. Wannan waƙa da aka yi ta na cin mutunci na zagi, ni Aminu J Town ni ne wannan waƙar. To amma abin da nake so mutane su gane shine wannan waƙar yau shekaran ta 6. Wannan waƙar shekaran ta 6. Waƙar nan shekaran ta 6, lokacin farkon yaƙin neman zaɓen Bazoum yana neman shugaban ƙasar Nijar, bai ma hau kujerar mulki ba aka yi ta. And then abin da nake so mutane ku gane shine duk wanda ya san waye Aminu J Town, yake bibiya na, ya san ni kuma tun a shekarun baya, ya san wasu irin waƙoƙi nake. Waƙoƙi ne na rashin tarbiyya, waƙoƙi ne da suka saba shari'a. Zan gwada muku wasu waƙoƙin da wasu sun san waƙoƙin amma ba su san ni ne ba. Ba kuma ina haka dan in a'a, ina so mutane su fahimci abin da nake so, saƙon da nake so in isar nake so ku gane. Akwai waƙar da aka yi, waƙar Bura Uba.
Mun take yan bura uba, kutuma jar bura uban wanda ya ji zancen bai masa ba, ni na yi. Akwai waƙar da ake cewa babban bura uba yau fa bikin namu ne, kun gane, jama'a da za mu je auren mai gidanmu ne, waƙa ta ce. Akwai waƙar da aka ana ba ni kiɗan kutuma durun wa, ni na yi. Akwai waƙar babban bura uba. Akwai irin waƙoƙin su in kin yarda mun haɗe ni da ke sai na ci uwarki, waƙar Suwiti, ni na yi. Akwai waƙar ba ni kiɗa na yi, waƙar bura uba yalale yalale, ni na yi. Akwai irin su waƙoƙin su to bismillah rabbi Allah sarki kaza kaza. Jama'a da yawa, duk wata waƙa a da da ta zama ta saba wa shari'ar musulunci kuma ta saba wa shari'ar ma constitution da komai, irin waƙoƙin da nake yi kenan. Wayanda suke bibiya na kuma suka sanni tun a baya sun sanni. Daga baya na zauna nawa kai na faɗa, na gane abin da nake ba abu ba ne mai kyau. Na fito kuma na yi wa duniya bayanin cewa na daina waƙa, ba ma irin wannan waƙa ba, waƙa kowace irin waƙa ce na daina. So yanzu gashi an fito da wannan waƙar da na yi ta shekara 4 zuwa 5 zuwa 6 a baya, an kawo ta social media, an ce sabuwar waƙar Aminu J Town. Ma'anan fito da wannan waƙar shine an fara bibiya na ne da sharri da duk wasu abubuwa da aka san na yi wanda zai taɓa mutunci na ko kuma ya siya mun baƙin jini ko kuma ya ja mun magana a wajen mutane. Shi ake ɗaukowa ake kawowa social media yanzu saboda abubuwan da nake gabatarwa. Dalilin kawo waƙar nan da aka yi TikTok yanzu aka ce sabuwar waƙar Aminu J Town shine ana so a taɓa mutunci na saboda na yi posting na ce ba a taimaki Malam Lawan ba. Na yi posting na ce ba a taimaki Malam Lawan ba. An fara bibiyan abubuwan da na yi na banza, ana ɗaukowa wanda ni ma zai ja min magana. Kuma yaron da ya posting wannan waƙa sunan shi Kaftin Arewa, yaron Rara ne, kuma yaro na ne. Kafin ya je Kano ya je studiyar Rara ya zauna, a onda mu yake ƙarƙashin mu ya zauna a nan Abuja. Na san wane ne shi, kuma na bibiya daga inda ya samu waƙa ta fito, kuma shi ya posting ɗinta, kuma na san saka shi aka yi. To alhamdulillah jama'a, duk wanda ya san ni ya san na daina waƙa, kuma wannan waƙar shekarun baya na yi ta. Malaman addini ma sukan yi wa'azi, in suka zo suka fahimci sun yi kuskure su fito kuma su ba mutane haƙuri su ce sun janye kalamansu, ballantana mu. Kuma abin da nake so jama'a ku gane shine a cikin abubuwan da muka yi a baya marasa kyau, wannan ba komai ba ne. In dai a cikin abubuwan da muka yi a baya ne lokacin da muke jin kanmu na hayaki da yaranta da rashin hankali, wannan ba komai ba ne ba kuma nemo komai ba. Za ku samu abin da yafi wannan muni wanda mu muka yi, kuma mun fito mun roƙi al'umma yafiya. And then ina amfani da wannan dama ina ba al'ummar Nijar maza da mata haƙuri, masoyana. Ni Aminu J Town ni ne waƙan nan, amma na yi ta ne a shekarun baya. Kuma dalilin yin waƙan nan shine wasu yara ne 'yan Najeriya suka sa wata 'yan Nijar ta sa su suka yi ma Bazoum waƙa, suna cikin campaign team ɗin shi. Ta ce su je Nijar, suka yi squad suka je Nijar, ba su ji daɗin mu'amala da ita ba, ta ɗan wulaƙanta su, sun dawo cikin fushi. Ni kuma lokacin ina zaune a Kano, a Kano nake da zama a Zoo Road. Suka zo suka same ni suka ce, "J Town, ga abin da aka mana, dan Allah a yi waƙa mu zagi shugaban ƙasar Nijar mu tura mata, amma kar a saki waƙar. Idan ta ji abin da muka yi yayi muni za ta biya mu hakkin mu." Saboda yaranta da rashin hankali lokacin muka shiga studio na yi waƙa, aka tura wa wannan matar waƙa a private. Sun tura mata waƙa, ta ji waƙa, ta biya su bata biya su ba ni ban sani ba, saboda ni na yi abin na wuce wajen. Jama'an Nijar, ina mai baku haƙuri, wannan waƙa ni ne ta kuma a shekarun baya na yi. A yanzu ba zan iya ba, ban ma da hanyar yi, kuma ba zan ma fara ba. A yanzu ba zan iya wannan waƙar ba, kuma ina mai ba da haƙurin wannan waƙar da na yi, kuma ba yanzu na yi ta ba. An ɗauko ta ne don a ci mutunci na ko kuma a tozarta ni ko kuma a ja mun baƙin jini a wajen mutane saboda na ce ba a biya ba, ba a taimaki Malam Lawan ba. Yanzu ma wanda ya kawo wannan bidiyon da na sa muku TikTok, na je page ɗin shi na ga sabon account ne, kuma na san wani yaro ne ya buɗe account ɗin, kuma duka saka su ake yi su yi saboda su ja mun baƙin jini a wajen mutane. Jama'a, ina mai ba da haƙuri, musamman al'ummar Nijar da ma duka al'ummar musulmi. Wannan waƙa ni na yi ta, amma shekaran ta 4 zuwa 5, wanda a yanzu duk wanda yake bibiya na yake tare da ni ya san ban ma da lokacin yin waƙa kowace iri ne, ballantana waƙar da zan ci mutuncin wani. So ina mai ba da haƙuri, ina mai ba mu al'ummar Nijar haƙuri, ina mai ba ku haƙuri, ina mai ba ku haƙuri. Kuskure kuma, nobody's above mistake. So a baya mun san mun yi kuskure, kuma yanzu muna ta ƙoƙarin mu gyara. Allah ya huci zuciyarku kuma Allah ya ba ku haƙuri. Wassalamu alaikum.
Wannan dai shine Aminu J Town. Kuma kazalika kun dai ji irin waƙoƙin da ya a baya duk ya lissafo da kuma lokacin da suke rashin ji. Sai dai kuma mawaƙin kuma kazalika ɗan TikTok ɗin ya jima da bayyana akan cewa ya tuba, kuma kazalika ya jima da shiryuwa, kuma kazalika shi ya matuƙar jin daɗi ma da Allah ya sa tun bai mutu ba Allah ya shirye shi. Domin tabbas mu ma karan kanmu wannan tasha, gidan wannan tasha, mun tabbatar da cewa tabbas Aminu J Town ya zama mutumin kirki, musamman ma irin yadda yake tallafawa marayu da kuma marasa ƙarfi, haka zalika da waɗanda suke fama da rashin lafiya.
Idan abin ya fi ƙarfinsa sai ya yi posting a social media, ya sanya kan namba, ya ƙara kira ga al'umma da su tallafi bayan Allah da suke buƙatar taimako. Sai dai kuma wasu da dama sun ƙaryata kalaman Aminu J Town akan cewa ƙarya yake domin wannan waƙar me yasa yake kiran shugaban ƙasar Nijar? Ta ya a lokacin da mutum yake kamfen za a dinga kiransa a matsayin shugaban ƙasa? Tabbas fa sai da shugaban ya zama shugaban ƙasar ta Nijar kafin nan aka yi wannan waƙar. Sai dai mu kuma a wannan ɓangaren ba mu da masaniya ko wannan waƙar dai an yi ta ne kafin shugaban ƙasan ya zama shugaban ƙasa ko kuma a'a bayan ya zama shugaban ƙasa. Ita dai a rayuwa idan mutum ya ce ya yi kuskure kuma kazalika ya tabbatar da ya kuskuren kuma ya nemi yafiya, to fa kamata a yafe masa tare da tashi addu'ar Allah ya ci gaba da kare shi. Sai dai kuma jim kaɗan dai bayan wannan bidiyon da wannan shahararren mawaƙin kuma kazalika shahararren ɗan TikTok ɗin ya yi, kwatsam kuma sai aka neme shi aka rasa, duk da ya fito ya bawa al'ummar ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Najeriya da kuma gwamnatin ƙasar Nijar ɗin haƙuri, sai kuma gashi dai an neme shi an rasa, wanda dai ba mu da tabbacin shin gwamnatin ƙasar Nijar ɗin da ta sa a kwamushe shi a babban birnin tarayyar ƙasar ta Abuja da ke nan Najeriya, ko kuma a'a wasu ne dai daga gwamnatin Najeriya suka yi awon gaba.